Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 56. Sun kai almost 20 minutes suna kuka, sannan Safa ta dago tare da share mata hawaye. Ta mata kiss a kumatu, sannan ta mata a hanci, ta mata a saman idanu, sannan ta mata a goshi. Fadawa jikinta Rahima ta yi. After how many years, this is the night da ta ji ta full and complete. Gyaran murya Baffa ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah. Allah kai ne abin godiya, komai yayi farko tabbas zai yi ƙarshe. Allah ya sa mu cika da imani. Allah kar ka kawo abin da zai raba mu da 'ya'yan da muka haifa." Don haka a nan yar taron da ta dawo ƙarshe, sai mu rufe ta da addu'a. Subhanaka Allahumma duk suka shafe, sannan aka tattashi. Sunan na jan matayensu zuwa flat ɗinsu. Ma'az ya yi sama zuwa ɗakin shi. Abba ya zo zai yi ma Baffa sallama. Baffa ya ce, "Mu dai mun riƙe 'ya'yanmu. Ko Ummi?" Da sauri Umma ta zo wajen ta ce, "Tuni ma gobe ka aiko min da kayansu, na riƙe su, wata za su man a gidan nan." Kasa magana Abba ya, sai murmushi ya ce, "An gode, Allah ya bar zumunci." Sannan ya Rahima da ke tare da Safa bye bye ba tare da ya kalli Safa ba. Rahima ta mai bye bye, ya wuce ya fita daga gidan Baffa biye da shi. Tashi Samir yayi ganin Rahima ba ta da niyyar gama hiran da ya rasa ta me suke ita da Safa. Ba ko kunya ganin su kaɗai ne a falon. Murya ciki ciki kamar yana faɗa da wani ya ce, "Wife." Da sauri Rahima ta juyo ta kalle shi. Haka ma Safa. Hararan Safa yi ba ko kunya ita da ita ya ce, "Mu tafi and sleepy." Daidai Umma ta buɗe ƙofa ta fito daga ɗakinta. Fuskar ta babu alamun wasa ta ce, "Ta tafi ina? A nan za ta kwana. Dan ma baka da kunya, yarinya ta ga mahaifiyarta ba za ka bari su zanta ba, yaushe rabo ba? Wuce kai flat ɗinka, my friend, good night. Ka dai tuna maganar da na maka jiya ko? Sai nan da one month." Jiyawa ya cike da fushi ya hanyar fita, sai kuma ya jiyo haɗa ido suka yi da Safa. Ta faki idon Rahima ta mai gwalo kamar ya haɗe zuciya ya dinga ji haka, ya juya ya fice fu. Duk sai Rahima ta ji ba daɗi. Ummi ta kalle ta ta ce, "Safa, ba ni ‘yata, za mu je mu kwanta, don har da ke babu wanda zan ba ma aranta. Na san Fes Samir zai iya tursasa ki ya sa ki aika mai ita, ni ko in tana wajena bai isa ba." Shi da Rahima sai nan da wata ɗaya na tarkata su su tafi gidansu. Dariya Safa ta yi ta ɗaga Rahima ta mata sai da safe, suka yi ɗakin su, sannan ita ma ta wuce ɗakin ta. Zama kan gadon ta sai ganin wayar tana haske, alamun tana da sako. Ɗaukar wayar ta yi, daga sako ne daga lambar da har gobe tana haddace a kanta duk da ba ta yi saving ba. "Dear Safa, I know I wrong you ta hanyar yanke wa iyayenki hukunci. Iyayenki iyayena ne. Ni karan kaina abin ya min ciwo, but I'm put in the middle of love and war and I have to choose the path to go. Sannan wane zan yi? Na zo na shiga tsakanin for love and justice. I am sorry. Har ila yau soyayyarki is still fresh in my head. I love you, gimbiyar mata." Murmushi ta tana bala'in san Abba, ta shiga mai reply, "Jarumina. In laifi ne ni na maka, ba kai kaman ba. I can't wait for ranar da za mu yi marry. I promise to show you how deep your love is my heart. I love you, autar mazana." Ta tura mai tana murmushi, ta kwanta tana tunani. Halan fa dan maganan nan yayi turning Abba on, dan nan da nan kalaman ke birkita shi. Bayan wata ɗaya da sati ɗaya. Waiwaye baya kaɗan. Ranar biki, biki aka yi na gani na fada. Abba ya ma Safa sabon lefe, ko na wata amarya albarka. Yanda ake shirya Safa haka ake shirya Rahima. Ummi wani irin bala'in taka tsantsan take da Rahima ba na wasa ba. Ko bakin ƙofar ɗakin ta bata bari ta je. Shiri take mata wanda ba a mata shi da za a yi auren ba. Tana kula da status ɗinsa sosai. Ranar bikin Rahima ta ci kuka, barin ma da za a kai Safa. Duk da ta so ta shiga cikin masu rakiya, hana ta Ummi ta yi. Haka aka tafi aka kai Safa. Kwana ɗaya suka mata, Abba ya ba da direbobi aka mai da kowa gida. Wuraren ƙarfe 9 Abba ya shigo gidan da ya sa aka fitar da all the furnitures da komai da yake da shi na da. Duk da Safa na da kuɗi, amma ko tsinke bai bari sun yi ba. Yasa aka zuba komai sabo har da kayayyakin kicin. Ɗakin Saddiƙa ma ya zuba new furnitures, duk da basu yarda sun dawo ba sun kawo Anti Safa, amma sun bi 'yan kawo amarya sun koma wurin Ummi don gidan ya musu daɗi. Ga Asiya da suke shiri da ita don yanzu ta haƙura da Samir. Ɗakin shi Abba ya wuce, don a yanzu baƙi ne ya mai da nashi da Safa, don bai so ya raba ɗakin shi da na matar shi. Da sallama ya buɗe ƙofa ya shiga. Ƙamshin da ya daki hancin shi sai ya sa ya lumshe ido, sannan ya buɗe su a hankali ya ɗaura su kan Safa da ke zaune kan gado. Ta sha dalla faya milk da orange da ya mata wani mahaukacin kyau. Ƙarasawa ciki a hankali ya ijiye ledan kajin da ya shigo da shi, sannan yayi kan lumtsumemar royal bed ɗin. "Assalamu alaikum."
Zaujati. Yayi maganan yana yaye lulluɓin fuskarta, yana kallon fuskarta cike da so da ƙauna, kafin cikin wata irin voice mai bala'in daɗi ya ce, "Look at me, Safa." Ɗago daradaran idanuwan ta Safa ta yi ta ɗaura kan shi. A hankali ta sakin mai cool smile. Hannu Abba ya ɗaura kan ƙirjin shi, ya subhanallah, zuciyata za ta buga. Sannan ya ɗaura hannun shi kan hannunta da ya sha lalle, ya ɗaga hannun ya ɗaura kan ƙirjin shi yana kallon fuskarta. A hankali ya ce, "Jini da hanta a kowane lokaci tare suke, suna amfanar da juna. Haka zuciyata take manne da begenki a koda yaushe. I miss you over, Safa." A hankali ta ɗaura kanta kan ƙirjin shi, rungume ta yi sosai, murya can ƙasa ta ce, "I love you." Abba ya shiga rage babban jikin rigan jikin shi yana wani haɗaɗɗen mayin ƙamshi, sannan ya dawo ya zauna kusa da ita yana kallon ƙugunta. Ka ganta zaka zaci irin matan ne da su wuce 28 years ɗin nan ba ne. Dago kanta ta iska da ido fes ta kama shi, kallon sa yake, hakan yasa ta saki murmushi, ta yanko nama ta ɗauka da fork ta kai bakin shi. Bayan sun gama da ya tattare Abba yayi za ta bi shi, ce baki isa ba. Murmushi ta ya wuce ya fita abin shi. Ita kuma ta tashi ta shiga bayi, brush sai ta fito tana rasa me za ta yi, ba ta kosa ya zo. She want to feel mijinta today after how many years ba tare da miji ba. Ta kasa aure saboda son Abba. Yau sun yi remarry, she will show it this man. Sai ta satisfying sex raving ɗinta na years. Shigowa ɗakin Abba yayi riƙe da wata iPad, ya maida ƙofar ɗakin ya rufe, yana kallon ta yadda take zaune kan gado. Sannan ya ƙaraso ya mika mata iPad ɗin ya ce, "Riƙe min baby, I'm coming." Yana mai kai ta yi ta karɓa, bathroom ya shiga, mai da ƙofar ya rufe. A hankali ya tura hannun shi cikin aljihun wandon shi, ya ciro Main House Fawa na M Shakur, buɗe goron ya kafa a baki ya kwankwaɗe, sannan ya ijiye kafin ya ɗauki wani ba ya buɗe ya shafa. Murmushi ya ce, "Ashe dai maganin na aiki. Na raina shi da ciyaman ya bani ɗazu as marriage gift." Ya yi maganan yana murmushi, sannan ya maida abin shi. Ya tsaya tare da kashe wutan ɗakin don bai so ta ga erection ɗin shi. Sannan ya shigo ɗakin ya zauna a hankali kan gadon, daga shi har Safa suka jingina da bangon gado. Sannan ya miƙa mata hannu ya karɓi iPad ɗin tare da kwanto da kanta. Ya yi gluing nata da kyau, sannan ya buɗe iPad ɗin. A hankali ya ce, "I want to show you something." Gallery ya shiga, sannan ya danna hoton farko a wajen. A asibiti ne ranar da aka haifi Rahima. Ga Safan idanuwanta sun yi kulu-kulu, ga Rahima cikin bargo. Ya ce, "Kin tuna ranar nan? Kin ci kuka kin ƙoshi, nan fa na zo ina lallaɓa ki. Amma kika ƙi yadda." Sannan ya shiga nuna mata hotunan Rahima duk tana ƙarama. Rahima was so cute, ƙaramar yarinyar Turawa. Ya ce, "Kin haifa min fine daughter Baturiya, hope zaki ƙara haifa min twins ko?" Yayi maganan yana kallon fuskarta. Make mai kafaɗa ta yi kamar za su yi kuka. Ya ce, "Why?" A hankali ta ce, "Rahima ta yi aure fa, tana haihuwa, ni mamanta ina haihuwa? Ni kunya nake ji." Dan murmushi Abba ya ce, "It does not matter ai. Besides, you are so young, saboda kin haihu da wuri ne sai sa ya kika haifi yarinya da ta yi girman aure yanzu. Ni ina so ki ƙara haihuwa. You are just 39, still a small girl." Murguɗa mai baki ta ce, "Ni ne small girl?" Dan dariya ya ce, "A'a, da kaina nake, Hajiya babba. I want to get you pregnant tonight." Yayi maganan yana ijiye pad ɗin a hankali kan drawer, side drawer, sannan ya dawo a hankali gurinta. Sun yi almost 2 hours suna yin, sannan ya releasing yana so, sannan bacci mai shegen daɗi ya awon gaba da su. Da asuba ya tashi ya tadda ta, duk da ta bala'in gajiya bata hana shi ba, haka ta bashi haɗin kai. Jiya duk wasu matsalolin shi na duniya sun guje. Tashi ya ɗauke ta sai bayi. Simple gown ta saka, hijabi, ta yi sallah. Bayan ta idar ta yi azkar, sannan sai karatu. Kafin ta tashi ta cire hijabin jikinta. Tana kewar Rahima sosai, kamar ta kira Ummi ta maganan da ita take ji. Ɗakin ta gyara tsaf, ta canza zanin gado, ta kunna haɗaɗɗen turaren wuta, sannan ta fita daga ɗakin ta wuce kicin ta shiga haɗa mai breakfast mai rai da lafiya. Dan ita ma in dai girki ne ta iya shi Continental dish ma, girki mai rai da lafiya ta haɗa mai. Sannan ta wuce ta je ta sake wanka, ta yi ta shirya cikin wani haɗaɗɗen tsadadden lace white da purple. Ta yi wani shegen ɗauri, ta sha turaruka kala-kala. Tana ƙoƙarin saka ɗan kunne aka buɗe ɗakin aka shigo. Abba ne yana sanye da jallabiya, ya tsaya cak yana kallon fuskarta ta madubi. A hankali ta ijiye ɗan kunnen ta so ta taso cike da kunya har gaban shi. Good morning, my first love. Good morning to the man who rolled in the king of my heart. Wani irin clean love Abba da Safa suka shimfiɗa. Bala'in ririta Abba take kamar ɗan yaro. Duk wanda ya zo gidan sai sun burge shi. Kullum Safa na maƙale da Rahima a waya, duk da dai tana jin haushin yadda Ummi ta riƙe Rahima ta ki ba ma Samir ita, amma tsoro take ta magana, ta san koma me Ummi ta yi tana da dalili mai ƙarfi na yi, sai sa kawai ta share, amma har ga Allah bala'in tausayin Samir ɗin take. Kiran da Ummi ta mai da sassafen nan yasa ya zo gidan, dan bala'in zuciya yayi, bai niyan ya zo gidan ba. Sai ran da Ummi ta kira shi ya zo ya ɗauki Rahima. Ummi ta ce za ta riƙe ta na wata ɗaya, amma wallahi yanzu ta fi wata ɗaya a hannunta, kamar zai haukace yake ji. Ya rame sosai ba na wasa ba, kana ganin shi zaka ga hakan. Rabon shi da ya ga Rahima ido har ya manta, saboda ko ya zo gidan Ummi ba ta barin ta fito. Sannan ko ya kira wayan Ummi yana so ya magana da ita, Ummi ba ta bata. Shi bai san me Ummi ke nufi ba, amma ya daure ya ma kanshi alƙawarin ko zai mutu ba zai buɗe baki ya ce a bashi matar shi ba. Fakin motar ya buɗe ƙofar ya fito, yana sanye da wani iron uniform ɗin shi, dan tuni ya koma aiki. Ya wani buɗe kamar wani gwaska, yana zuba uban ƙamshi. Idanuwan shi manne da wannan baƙin glass ɗin na sojoji da duk maitarka ba za ka taɓa hango idanuwan shi ba. Yana tafiya daidai kamar wani zaki ya flat ɗin Ummi. Tsabagen yadda ran shi kenan a ɓace, sallaman ma bata da bambanci da bai yi ba, dan can ciki yayi ta. Rahima na zaune ita kaɗai a dining, tana sanye da kayan bacci pink, riga mai ash, gajeren wando da ya tsaya mata a cinya, tana juye tea da ta haɗa a mug. Ƙamshin turaren da ta kasa mancewa da ta ji yasa ta ɗago kanta da bala'in sauri. Samir ta gani tsaye a tsakar ɗakin, ya wani irin cika mata idanu yadda bata ga idanuwan shi ba, amma sai da gabanta ya mugun faɗi. Da sauri ta tashi, jikinta bari ya ɗauka da ta rasa na me, ta ma kasa motsi, ta kasa magana. Sosai ke bin jikinta da kallo ta cikin glass ɗin, barin boobs ɗinta da babu komai. Ganin yayi inda take sa da gudu ta kwasa ta bar dining ɗin ta state tana gudu. Tsayawa ya cika yana bin bayanta da kallo. Ya shiga buɗe ƙofar ɗakin Ummi da ya ji ya sa ya nemi da closeness chairs da ke kusa da shi ya zauna, ya ɗau throw pillows da ke kan kujerun ya ɗaura kan cinyar shi. Ya sunnar da kai ba tare da ya bari sun haɗa ido da Ummi da ta fito ba. Zama ta yi, hakan ya sa a natse ce, "Ina kwana, Ummi?" Ba yabo ba fallasa ta ce, "Ina kwana, soja. Har an shirya za a tafi aikin ne?" Yana mata kai ba tare da ya magana ba. Murmushi ta ce, "Masha Allah, Allah ya albarka. Sannan Allah ya tsare min ku baki ɗaya." A hankali ya ce, "Amin." Shiru sai tana kallon shi, tana jira ta ji ko zai ce mata yaushe zai zo ya tafi da Rahima, tunda wata ɗayan ya cika, don sai alƙawari in har bai yi magana ba ba za ta bashi ba. Dole ya nuna mata yana son yarinyar nan sosai, don bata taɓa ganin alamu ba. Sai shegen zurfin ciki da taurin kai. Shi a dole soja zai ma ijiye batun soja ne ato. Ganin 10 minute ɗin bata da ta ɗin ɗiban mai a ranta ya cika bai mata magana ba yasa ta yi gyaran murya ta ce, "Am soja na, na kira ka ne kan batun Rahima." Wani irin ajiyan zuciya ya sauke da sai da Ummi ta ji ƙaran ajiyan zuciya. Ya kalle ta ba tare da ya magana ba. A natsa Ummi ta ce, "Dama na kira ka ne kawai don kar na tauye haƙƙinka matsayinka na mijinta." Ta yi ɗan shiru sannan ta ce, "Abin da zan faɗa maka shine zan mai da Rahima makaranta. Ina so ta dinga zuwa kullum tare da direba saboda sun fara CA. Wai sun ma gama CA, yanzu suna shirin rubuta exam ne. Ban so yarinya ta wasting time, gwara ta ci gaba da zuwa makaranta abin da abinta ko ya gani." Ummi ta mai tana kallon shi. Jiya ran shi ya mugun ɓaci da batun makaranta, ko dan bai ma so ta koma makarantar. Ganin yadda Ummi ta tsare shi da idanu ya sa a hankali ce, "Dama na so ta bar school ɗin ne tunda vet ne, in ya so next year za ta sake WAEC ta applying for medicine." Da sauri Umma ta ce, "Ina, hakan gaskiya ba zai yiwu ba Samir. So kake yarinya ta zama a gida har next year? Gwara dai ta ci gaba da vet ɗin a haka, no education is waste. Banda haka ma experience ne da zaman gida, kwakwalwanta ya ta dodewa, gwara ta ci gaba da zuwa vet ɗin a haka har zuwa next year ta applying Wannan medicine ɗin kawai shine. Kasa magana ya ganin Ummi ba ma ta shirya bashi matar shi ba. Ya shiru, ƙirjin shi har tafasa yake. Ganin ya kasa cewa komai, Ummi ta ce, "Direba na zai dinga kai ta kullum, ran da kuma bai sami damar zuwa ba sai tawo a daidaita." Ta yi maganan dan ta kule shi sosai. Cikin ɗan fushi ya ce, "Ni matana ba za ta hau motar haya ba." Yanda ya magana sai da Ummi ta buɗe baki ta kalle shi, kanshi bai san lokacin da maganar ta fito ba. Cike da ban mamaki Ummi ta ce, To dan nan me kake so matar naka ta hau, tunda baka son motar haya?" Murya can ciki ce, "Zan turo wani direba na, soja ne, shi zai dinga zuwa yana kai ta." A hankali Ummi ta ce, "To an gode, shikenan. Tashi ka tafi wurin aikin ka." Tashi yayi a hankali, ya ciro filo ya ijiye kan kujera da ya tashi a kai, ya juya ya fice da sauri. Dan dariyan manya Ummi ta ce, "Zaka ci gidanku ne, dan banzan yaro." To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.